Mota kowa cika ce sai mu sanya ta.
Wani irin bayani za mu? Wannan wulakanci ne da cin amana da munafunci. Ka san haka ne dama ka kani gurin wannan mutumin? Ya za a ce mun haka? Wannan soyayya fa ba ni na sa kaina ba, Allah ne ya sa mu. Dan me yasa za a mini haka? Yanzu akan wannan ne ma za ka kani gurin wannan mutum?
Kyale shi, ƙyale shi da kuma wani jaka.
Eh? Haka ake kawai a zo a ce in bata, ba zai yi ba wallahi.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai, gaskiya ba zai yi ba.
Mu da muna
Ni dan iska ne ni koko dai ya ne, ni ban sani ba.
Ya Malam Musa, haba haba, mu muna zaton
Ka kare gurin wannan mutumin ka ce wani wai wani tafi ƙarfi na, eh?
Yaro, saurara, zauna kai.
Ka zama kin zarka.
Zauna kai.
Ko yar waye, ina zuwa da Allah da ka zauna, ko yar waye, duk inda ka gauta kana so. Dan saurara kaɗan. Dan saurara kaɗan.
A fito lafiya.
Kai.
Musa Tela.
Na?
Ka gani nan? Abinda duk zuciya na yake so. Mu ba da kuɗi ko mu yi wani abu mai sauƙi ne a gare mu. Muna ƙaunan ka, shi yasa muka ce ka zo a yi haka da kai. Yanzu abin nan da ka gani gaba ɗaya, Musa Tela, ka ɗauka.
Zani garin Fulani, inda fito ba zan tsaya ba. Birnin so na dosa, ban ji abar so ta kira ba. Gana a karkarar so na ɓata sai cikiya ake yi. Na yi miki sallama ta amsa ba sai kin jira ba. Gani ina jiran ki, kar da kisa in yo bulayi.
Ya hanya?
Ka tsaye da mutum ya tsaya ya ta jiran ka, ya ta jiran ka, kana cikin gida.
A sanda aka sallama ina bayi.
To.
Eh, to ina bayi. An zo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Tafiya ne na zo ba shiri.
To.
Na gama jin labarin komai. Ashe dai wannan bawan Allah da ce aka bashi aron fadama ya shuke ta kakaf. To ya daga min fadama ta.
A'a. Allah suwa. To. Na mishi magana ya ce akwai wani abu a tsakaninku da ni ban sani ba.
Me tsakaninmu da shi? To. Me tsakaninmu da shi? Au. Oh, to haka zai buɗo mun? Oh.
Ban san ya
Magana ne na yarinya da yake magana. Da ya zo wannan yarinyar wace ka santa?
Wannan ai saura sati guda, mako guda a kai ta gidan miji.
Ai bata mai ka ne sati guda daura aure ba. Ka santa dai?
Eh, na santa.
To magana sauran sati guda daura mata aure, aure ba na Allah ba ne? Ake shiryawa jama'a su haɗu, dan nema zuma ya zo ya fasa jama'a a tafi, kuma shikenan ba wannan auren. Ake yi bahagon sa ya tsinke daga hannun sarkin fawa, ya kaca kaca ɗauki liman ya buga da ƙasa. Aurewa zai yi shi?
To amma ka san
A nemi wali a rasa. Za a yi auren ne?
Saboda ba kowa ba ne yake neman ta, yaron nan ne Musa Tela.
Musa Tela mai ɗaukan keke a kafada.
Me ka yawwa. Sannan kuma ka san ciniki cikin ciniki haramun ne.
Asabe, ban fahimci cewa kai wani kana yin wa'azi ko wani abin da kuma ba shi ya kawo ni wurinka ba. Ka santa, na santa. Ya take ga yadda take. Fakat. Shin wai da kake ma magana wai zauro kwana ka tsaya mata aure, wannan yarinya a nan karkaran waye isa aure ta?
To, ka san dalilin da yasa ba na shiga sabgan yaron nan?
Eh.
Na farko, baya daraja furfura ko ta wace ce.
Dan bai da kwabo ba?
Na biyu, akwai abin da ya yi a gabana wanda ni ne shaida, a gabana aka yi. Wannan abun kuwa?
Fatan dai komai lafiya ba.
Lafiya lau.
Wai yaushe ne wai lokacin bikin nan naki?
Ya kamata a ce mu san lokacin don mu san irin shirye-shiryen da za mu yi, ko ba haka ba?
Anas kenan. Ai an kusa, ba da daɗewa ba insha Allah.
Ni har yanzu ma gashi ban san sirikin namu ba. Wane ne shi?
Eh to gaskiya ne. Amma kuma Kai ne baka so ka san shi ba.
Ya sunansa ne? Ko?
Ai Musa kullum yana ƙofar gidanmu. Amma insha Allah yau in kana so ka gan shi bayan magariba sai ka tafi, dan na san yana nan.
Kai, wai kaka gurin?
Musa! Musa! Me haka?
Wani irin su ne fa wanda suke zuwa su bata aure. Kai baka san mata ta bace wanda zan aura?
A'a. Haba Musa, Anas ne fa.
Ai Anas.
Anas dan uwan yana ne nake gaya maka, kullum yana tambayar kai na inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ka haƙuri. Wallahi ban sani ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Haƙuri.
Yanzu dan Allah da ka ji mishi ciwo me zaka ce?
Ai to ni kin ga ban sani ba wallahi. Ya haƙuri Malam Anas, ya gari? Ya harkoki, ya haƙuri.
Amma ai ya kamata ka tambaya ko?
To ai kin san
Ni dai gaskiya bana son irin wannan kishin haka. Ai yanzu da ka ji mishi ciwo kuma ko kuma wani abu ya same shi me zaka ce?
To, ki haƙuri. Ni ma wannan kishin ya dame ni wallahi.
Daga gida fa na rako shi ba.
Ba laifin ki ne. Dan me yasa ba ku zauna a gida ba? Ai sai ku zauna a gida ku hira.
To ba rako shi ne ba?
Gani ina jiran ki, dawo dawo 'yar Fulani.
To kaji.
Kaga barin ga maka wani magana. In kaga shegantaka yaro ko wani waye yana shegantaka, rashin kuɗi ne. Zan iya cinikin soyayyen nashi duka duka bai fi cikin cokali ba. In saye in biya. In gama duk yadda za a yi a gama yariyar nan in aure ta. Dalili ba wai a banza kawai na ce kai ina fasanta aure ta ba. Da tafiyan yarinyar nan da kamanninta da suranta da komai. Ka san na sha gaya maka uwar gida na babu ita.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Da amu amu to da ka ganta ka ganta. Ina so in mai da ita gida.
To.
Ka gani? To ita ce babban abin da yasa nake son wannan yarinya. Zan ko aure ta in Allah ya yarda. Kurin ita ce magana kawai. In dai ba za ka dafa mun ba dai magana a ƙare kawai matsala. To me?
Allah ya sauke. Zan ƙara samu Allah ya
Ku je su ba. Gona mai fadama ya ɗaga mana fadama ta.
Amma kuma wancan magana dai A dai
sai an yi ta. Wallahi sai na yi ta. Sai na aure ta.
In ka ga godiya da suke wani ta kayar.
To ni ta kada ni. Tunda bai iya makalewa ba.
Allah ya sauke.
Kada Allah mutane ragaye ba za ku iya makalewa ba. Macen mace sai ka ce wani abu ne. Da zan yi mugun aiki. Ai ni ne. Eh.
Ina wuni?
Na gajiya. Lafiya kalau. Hafsa, Hafsa manya. Ashe kina ciki? To madalla. Ah, ai kin gane ni ko?
Eh, na gane.
Yawwa Alhaji Mati. Ina zuwa nan wurin Asabe.
Haka ne, na gane.
Ai kwanaki muna tare da kika wuce, ke baki kalle mu ba. To sai na je a zuciya na kin kwanta mu. Lalle azimin maganan aure ne insha Allahu nake son za a yi da ni da ke. Duk abin da za a yi kawai. Eh to shine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da
Kana nufi ka ce mun sona kake yi?
Yawwa.
To gaskiya idan dai wannan ne ya kawo ka, to ka yi haƙuri don ka riga ka makaro. Don kwata-kwata yanzu bai fi saura mako ɗaya a ɗaura aure na ba. Don a gaskiya har na fara rabon goron.
To wani kin raba goro ko kin yi wani abu, ai duk ba shi ba ne ni a tunanina. Ko ba haka ba? Eh, mako ɗayan da ke faɗi ai mako ɗaya lalle babban abu ne, don a wurina a cikin mako ɗaya zan iya haɗa komai.
To ni dai na san insha Allahu gidan Musa Tela za a kai ni.
Kina magana akan Musa Tela. Duk goron da kike rabawa, in kin je rabon goro karki yadda ki faɗi ki ce ga sunan mijinki. Dai na faɗa? Saboda ba san da rana za ta faɗi ba unguwan nan.
Ai ba a yi haka.
A kai karɓi. Kin gane nan? Ni ne yin duk wani abubuwan da zaki ko na auren ne zan iya haɗa shi bayar. Nawa na yi? Balle wannan da na baki.
Dan wani abu ne kaɗan ba. Bai kamata in zo nan tafi haka ba. Ba a mai da hannun kyauta baya. Kai duk mutumin da kace shi ungo yake karɓa, to shedani ne, ibilishi ne. Ungo. Kuma do Allah, inda dai kika raba goron nan na kwana 7, kar ki ke take faɗi sunan wanda za ki shiga gidansa. Eh, saboda ki dai shiru kuran ki ce gashi na sauran kwana 7 ba. Eh, to. Dan ciniki ya shiga.
Umma.
Hafsa.
Diba hannuna.
Waye baki wannan maƙudan kuɗin haka?
Kin san dare ɗaya Allah kan yi bature, Umma. Haka kawai in gaya miki wani mutum ya zo yana sona. Kuma ya tabbatar min da cewa aure na yake so yayi. Shi yasa ya bani wa'annan kuɗi, kuma kin san wani abu? Ya gaya min cewa ina kama da matar shi da ta rasu.
Hafsa, yanzu kin ga dai kwata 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 bai rage, bai fi sati ɗaya ba abin da ya rage aurenki da ke da Musa Tela. Yanzu saboda Allah Hafsa, da wani ido zan kalli al'umman gari?
To. Yana da kuɗi fa sosai Umma, sai dai tsoho ne. Haba Umma, ke yanzu ina ruwanki da maganar mutanen gari Umma? Yanzu ko kayi abu magana ko baka yi ma cewa za a yi kayi. Ba goma ka doɗe kunnen duk abin da za su ce su ce, kin ga da arziki a gidan wani ai gwara gidan kuma Umma ba wanda yake jin daɗi, ko ba gaskiya ba? Ki in na yi auren nan kin huta, yake a ce tana gidan babban mutum tana hutawa abinta. Amma ai auren tsiya bai ba Umma, gaskiya tsakani da Allah. Ni dai ina son shi, da haka zan iya auren shi.
Allah ya saba abin da ya fi alkhairi.
Hatsi fa ya kama. Hatsi ya kama.
To kaga wannan?
Eh.
Idan aka tara, to in Allah da ni ma.
Kai ma ne? A'a. Maganan batun yarinyar nan.
Eh.
Kaga na gama komai. An haɗa.
Gaskiya ne.
To abin da ya rage a wajenka yanzu ya rage. Wani abu guda ɗaya nake nema a wajenka. Nake neman taimako a wajenka.
To Allah sa zan iya. Me kenan?
Abin da ko taimakon da nake so kai mu, ka lallaɓo mini yaron nan.
To.
Yakubu Tela.
Musa Tela. Musa.
Musa Tela. Ka zo min da shi.
To.
In ka zo min da shi, ka gama. Shikenan, ka bar mun kayana kawai.
To zan gwada sa'ata.
To.
Duk yanda ake ciki, zaka samu labari.
eh,
To mu taho tare ko dai ka je yadda.
Ba ruwanka, ka kamo shi.
To shikenan.
Eh.
Sannan kuma fa in ana son mu daidaita, maganan gona a bari.
eh, An ɗaga maka. Ka je kai.
To sai na zo dai.
To. Allah ya sa.
Allah zuwa yi. Wala gaishe su.
A wannan gona sai ba baban yarinya. Su je su ɗan yi abin da za a yi da shi. Kaga aka kawo mani tela dan nema. Ni na san yadda zan masa.
Mata, kin ga wani mutum da Allah ya kawo mu kwanan nan kuwa? Wani mutum mai arziki, sai dai tsoho ne shi. Kuma ya tabbatar min yana so na aure na zai.
Amma dai ki san dai Musa ya yi wahala a kanki, saboda haka ai bai kamata ki masa haka ba. Kuma in kika yi masa haka Allah sai ya tambaye ki, don baki kyauta masa ba.
To Murja, banda abinki, waye ki gidan hutu? Ai kowa yana son hutu, ko ba gaskiya ba?
Kuma kin san aure kan aure kuma Allah ya haramta irin wannan auren.
Kaman yaya? Sadaki na ya biya? Ai Musa ba sadaki na ya biya, balle ki ce in na auri wani yanzu haramun ne. Kin taɓa ganin an ce mutum bai aure ka ba kuma kai dan kai wani auren a ce haramun ne? Sadaki shine aure. Ko kina tabbacin cewa Musa ya biya sadaki na?
To, amma ki san cewa da iyaye da wakilansa da wakilanki sun yi yarjejeniya kuma an ba da ke.
Eh, na san an yi yarjejeniya, amma ai yarjejeniya ba shine aure ba. A musulunci aure shine A tara mutane a tabbatar da cewa an biya sadakin aure na. Shine in na yi aure zaki ce haramun, amma yanzu ba aure na biya ba, kuma ina da damar da zan aure duk namijin da nake so in aura.
To, Allah dai ba da sa'a.
Amin.
Ya kyauta.
A gaskiya tsohon nan ina ga da shi za a yi, dan gaskiya ba zan iya auren talauci ba. Tsakani da Allah. Saboda kin ga tsoho da kuɗi ai yaro ne. Zan je in zauna ne in ta cin wahala. Ni babu ruwana da wata soyayya, gaskiya ni kuɗi nake so inda zan huta, harkan AC, in ci mai kyau, in sha mai kyau.
To, me za ki yi da tsoho ga yaro mai jini a jika saboda Allah fa? Eh, ni dai na baki shawara. In kin so ki ɗauka, in baki so ba to shikenan. Wallahi za ki zo ki da kin sani nan gaba.
Murja kenan. Tsoho da kuɗi yaro ne.
To, ni dai shawara ya rage gare ki.
Kuma na riga na gama yanke shawaran ba.
Kuma za ki yi nadama ba.
Yanda kika
ci. Kin yi da kin sani kuma nan gaba. Kuma Allah zai saka mishi.
Musa. Musa.
Hafsa.
Lafiya na ga ka zo ka zauna nan wurin kai kaɗai?
Lafiya ƙalau. Illa iyaka dai kawai tunaninki nake, ko kuma in ce tunanin soyayyar mu. Kin san ni a yanzu soyayyarki ita ta sani a cikin duk wani hali da na shiga a yanzu. Kuma yanzu sana'a nake nema, kuma kowace iri ce zan yi, ba dan komai ba sai dan idan mun yi aure, idan mun samu abin da muka dogara a kai, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Sannan kuma ni burina ki riƙe mini alƙawari. Kada ki bari soyayyar mu ta lalace.
To Musa, in dai dan wannan ne ai ka san baka da matsala, kuma insha Allah za ka same ni mai cika alƙawari. Ni dai ina so ka tabbatar min da cewa wannan shi kaɗai ne abin da ke damun ka.
Shi kaɗai ne.
To in dai dan wannan ne baka da matsala. Tashi mu ƙarasa ko?
Dawo 'yar Fulani.
Ya masoyi.
Wayo dawo 'yar Fulani.
Ya masoyi.
Dawayya muke.
Wayo soyayya muke.
Soyayya jini ce nawa da naki ba a raba ba. Gani ina jiran ki, dawo dawo 'yar Fulani.
Soyayya jini ce nawa da naka ba a raba ba.
Gani ina jiran ka, dawo dawo ya masoyi.
To Alhaji, mun jugun dai ban ce ma kala ba, amma yanzu bari ma bayani. Ga mutumin na kawo.
Malam Musa Tela. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ana samun aikin ko dai?
Ya an taɓa ba ne.
Ya sarki. A ina tausayin ka. Duk lokacin da na je aka tambaya sai a ce ai ka fita nema. To mutum irin wannan ko da girman ka da ƙarfin ka a ce ba a samu abu a lokacin da ke da ƙarfi ba, ai kaga ba daɗi. San da ƙoƙari. Abin da yasa na ce a zo min da kai, don wasu mutane na ai mai duhun kai ne wannan, ba zai yi ba, zai yi kayaniya kaza kaza. To da na sai na ganka tsarin ka mutum ne wanda ke da fahimta, zai iya ganewa. Ba wannan taimako muke nema a wurinka, mun san Allah da ba za mu rasa ba ko? Akwai yariya da aka ce ke magana da ita na nema ko na aure. Sai na tarar da abun kaman zai yiwu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba zai yiwu. Shi ne ke son in gaya maka. A an ɗaga a kanta sai ka nemi wata abin nan, saboda muna da buƙatar ita wannan yarinyar, saboda riƙe irin waɗannan jidali ko ba haka ba za su sai amma bayani sosai. Yanzu sai ka batta ka samu wata kowa ce sai mu sanya da
Wani irin bayani za mu? Wannan wulakanci ne da cin amana da munafunci. Ka san haka ne dama ka kani gurin wannan mutumin? Ya za a ce mun haka? Wannan soyayya fa ba ni na sa kaina ba, Allah ne ya sa mu. Dan me yasa za a mani haka? Yanzu akan wannan ne ma za ka kani gurin wannan mutum?
Kyale shi, ƙyale shi da kuma wani.
Eh? Haka ake kawai a zo a ce in bata, ba zai yi ba wallahi.
Ba zai yi ba.
Ba zai, gaskiya ba zai yi ba.
Mu da muna
Ni ɗan iska ne ni koko da ya ne ba sani
Ya Malam Musa, haba haba, mu muna zaton
Ka kare gurin wannan mutumin ka ce wani wai wani tafi ƙarfi na, eh?
Yaro saurara, zauna kai.
Ka zama ke zaka.
Zauna kai.
Ko yar waye, ina zuwa da Allah ka Ko yar waye, duk inda ka gauta kana so.
Zauna.
Dan saurara kaɗan. Dan saurara kaɗan.
A fito lafiya.
Kai.
Musa Tela.
Na'am.
Ka gani abinda duk zuciya na yake so. Mu ba da kuɗi ko mu yi wani abu mai sauƙi ne a gare mu. Muna ƙaunan ka, shi yasa muka ce ka zo a yi haka da kai. Yanzu abin nan da ka gani gaba ɗaya, Musa Tela, ka ɗauka.
Kada na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake.
Aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Kowace ce kake so, je ka sha'aninka, kama shago ko nawa ne ka biya, ka zuba kekunan ɗinki, ka zuba yara su ta maka ɗinki. Ni zan zo wa gidan ila a ɗaurin auren wadda duk kake so. Yi mishi bayani.
To kaji abin da yake nufi, duk wanda ka gani kana so, kar ka wahala da kanka, sheko ka gaya mishi kaga wata, komai na aure zai maka. Amma nan wajen
ka ɗaga ka ƙyale ta. An gama magana ko? An gama magana?
An gama. An gama magana.
Allah.
Sa ta yi da a faɗa.
Wato ka zo ka san kan tsiya.
Ni? Da waya wajen ka?
To in ka bani ko?
A'a, ai yanzu ai na bin alƙawari ce zan baka waya.
To ka bani?
Bari in ɗauko ɗaki. Dan saurara kaɗan.
A fito lafiya. Ba girin girin ba dai taimaki.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Lafiya da maraban. Mara. Sannun ku da zuwa. Gari ne ya yi cakwal-cakwal da an yi ruwa.
Sai haƙuri, kin san damuna yadda take.
Za a yi.
Ya gida?
Lafiya kalau. Ban ko shaida kuwa.
Daga gidan su Musa Tela muke.
To lafiya dai ko?
Dama mun zo maganar auren Hafsa da aka ce za a yi yarinyar gidan nan. Saboda haka mun zo karɓar kayan mu ne, maganar nan gaskiya an fasa ta.
To shine me? Idan an fasa sai me? To wannan ai ba na ba ne ba dan an fasa. Ai mu wannan wallahi gaba ta kai mu gobe na titi. To menene wace tsiyan da ko kawo? Da wani abin arziki ko kullu ko kawo? Har ko ta wani chalo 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 da ku. Na kayan lefe ko zo ku karɓa. Sai ka ce wani abin arziki ko kawo kayan lefe ko? Kun haɗa kayan lefe.
Ke kina ji?
Ina jin ta ba ta kawai yi take yi.
Ka kawo mana kayan.
A gaskiya ka cuce ni, ka ci amana ta. Kuma wallahi ka yi faɗuwar baƙar tasa.
Ke Hafsat, ke kika fara bayar fuska ai. Da baki bashi fuska ba ai da haka bata faru ba. Wani ba wata amana da naci. Kuma nake faɗa haka, ke kika faɗuwar bakar tasa, faɗuwar da babu walƙiya kuma ba bakara. To ina gaya maki ba da sanda zaki da dama.
Haka kace?
Ƙwarai.
Haka kace? To ai idan yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Kai ma don me isa zaka anshi kuɗi? A sai da soyayya ta kenan? To bari ka ji in gaya maka. Ba ni ba nadama akan abin da na aikata. Kuma kar ka ma kuskura ka sake kusanta ta. Ba ni ba kai har duniya ta nade.
Kai! Amarya, amarya.
To.
Ke aka rufe ido ana ta a kai kai. To ai ba wani jin nauyi yanzu. An ɗaura. Ke matata ce, ni miji ki ne. A ina son gaya miki wata magana. Saboda a sha'ani na na gida. Duk abin da kika gani in ba kya so kika ga zai saba wa zuciyarki baya so, gaya mini. Eh, ina babba ne, a'a, yanzu duk daidai muke, shekarun mu ɗaya da ke yanzu. Dole in saki a cikin harkata. Eh, ƙwarai kuwa. Ciciri su kuma ke yi?
Dare yayi na gani.
A dare yayi kam. Gaskiya ne. A'a. Kai. To abin da ke so da ke yanzu. Kin ga ƙofar can? Sai ki kulle ta. Eh. Gadan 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 gan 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 gam. Wannan mitin sun dai matsa sai an ji. In ba da haka ba da dole muna zaune da ke.
Bye. Bye bye.
Wato malam, me za a bayar?
Kawo ₦50.
Ne baka ₦20, malam.
20? Ina laifin 30, to kawo 30.
Karɓa 20 ɗin, ala amfani.
Kawo, ina amfana. Yau 20 20 ɗin ya ke ta samu kenan. Ba laifi kuma ai ya fi goma goma. Ya fi goma goma. To maka da ɗinki.
To kai ka ci mana, bismillah.
Ha, ba inda kika ci ai kawai.
Na fi son wannan.
To. Yaya? Kika ce za ki ci nama. Na kwaso maki nama kuma yanzu kin fara ci kuma da dariya da fara'a kuma yanzu kin bata rai.
Kai haƙuri, ci ne kamar ba su kasa ta gasu ba. Zan je in sa ta cikin microwave in ƙara gasawa.
Kake ƙona nama. Kake ƙona nama. Wannan kaza an daɗe dama wuri ɗaya nan muke siyan kaza. An ce ba za ki kwanta da hankali ba? Yau yanzu ne fa daga fara'a ki ba. Kuma yanzu gashi kuma ke ɗinki. Haba. Irin kuɗin da aka ɓatar Allah na tuba, ai sai dai kuma dai kawai shi kenan. Ɗauki shi ki gasa. Ce dai ko shi kenan. Ki ɗan yi da. Ta ɗan fara sake ciki kuma sai kuma ya ɓaci. Kaga inda muka zaga. Muka yi wannan har wannan sabon gida. Nake son duk in haɗe shi da da mutane ne ke ciki na ce a'a zaman ya isa haka. A buge shi a haɗe shi. A nan ai nan ko
Nan waje. A'a, ba sai ka buɗe nan ba.
Buɗe shi. Wannan zubi ne ba. Ba wai bulo ake ta ɗauka ƙato na hawa hawa sama yana ɗora ba. A'a, zubi ne zubawa akai.
Wato himma ba da tocila.
Allah ka zama ka dare. Haba malam. Ai idan girma ya kama ka, ka gane? Haƙora ciwo suke. Ina kai ina samun nama mai tauri kana ci.
Wato magana babu.
Ba babu. Amma ka ha anan ai ba zai yiwu ba. Ka samu yan ƙananan kaji, yan shila da sauransu su ne abin miya. Kaga nan ba a dafa shayi a nan. Ɗakin shayi na can.
Shayi.
Shayi da ɗakin shi. In an dafa iyaka a sha shayi kawai.
Shayi ma yana da ɗaki.
Ai shayi ne mara sukari. Amarce ta ango.
Barka da dawowa.
Yawwa, to turan. Yawwa. Ke ba. Ya aka yi a gidan?
Lafiya ƙalau, ya aiki.
Ba wanda ya zo nema na?
Ba wanda ya zo neman ka. Ɗazu ne ma na ji kamar ana sallama kuma da na leƙa. Sai mai gadi ya ce mu. Na jijjiga shi. Wai baƙi ne suka zo neman ka amma sun tafi.
To, ko da muka yi alƙawari ne zai zo.
Eh to, na san dai zai dawo.
Kalahuci ne da kunata. Ka zo kai magana, na kawo na baka. Ka sake zuwa, na kawo na baka, saboda Allah.
Ai ka san mutane ne. Ba su iya zuwa su zo yau a basu ba, ba haƙuri.
Ai insha Allah abin nashi kuma ya wuce, ya wuce, ya wuce abin.
Gaskiya ni ban taɓa ganin mutum ma mai naci irin shi ba. Ya ce ba ma dai ban san tsakanin ku ba.
Ba wani tsakanin, ba wani tsakanin. Masai ne suka zo aka ce za a tura. Na kawo kuɗi na bayar, ya rage kuɗin. Zo da allurai a hancin mutum. Da ake da shara. Ka dinga masa kenan, ka dinga yi kenan. Shi ne abin nan ba. Gara ma dai da ya koma wurin dabbobi.
Ok. Yanzu can ka mai da shi kenan.
Kwarai, ai harawa yake sayarwa. Kuma inda duk take sai ya samo ta.
Ca nake kashin shanu yake kwashewa.
Wa wannan akan abincin dabbobi? Akwai shekarar da aka rasa nan ƙasar gaba ɗaya, sai da ya tsallaka, sai da je mata mai. Eh, ya rasa mota kuma ga ruwa, dan nema ga zai yi asara. Sai ya ɗauro ya tako da ƙafa. Tinkin tinkin askar ya tsare shi, zo ki ga gudu wurin shala. Katakau! Wa askar.
A gaskiya da ina da shi yana da ƙoƙari gaskiya, akwai kazar kazar.
Yarinya. Na gajiya. Ɗan tambaya zan yi, Allah na ɗan zauna na. Yawwa. A gurguje don Allah. A nan gari. Kamar kuke bin yara ƙanana? Ki gane ni ba, ki sani ba. Yanzu tafiya zai. Da na ganki kika kwanta min a raina. Amma magana ne na aure. Kina da buƙatan aure?
Ranka ya daɗe, ka san zancen aure ba zancen wasa.
Yaya wurin naku ba lemo ba komai? Ko da me? Bari in baki namba na sai ki kira. 08032077559. Ki kira ni. Kira ni. Ya fa rage naki.
Alhaji, Alhaji.
Eh, sai na shigo. Bye. Yawa, sai mun haɗu. Yawa.
Eh wallahi, ina
Fa na je Mariri gun malam, na gaya masa kuɗin nan Ai aikin nan, in babu aikin nan, to a tsaye da aiki. Ina ganin hakan da ne ai na yi daidai ko?
Eh, ka yi amma ba ka yi ba.
Eh?
Ka ce a tsaye da aiki. Kuɗin da na zuba kuma na da me zai fito da shi?
Ai na ce in ba aiki ba kuɗi a dawo da su. Kuma dole ya da su.
Kuna shashanci da shauransu.
Ba haka bane Alhaji.
Yanzu ba yanzu wannan wayan wuta ne ba.
Wuta?
Ba za a zo a ɗaga shi ba?
Ai na Alhaji ta ce a kulle igiyar shanya a waje.
A wannan ne ta sai a kulle igiyar shanya.
Kwal uba. Sai ka ce Allah ya kiyaye.
Bude buɗe buɗe.
A'a, ai mun kullum mun tore shi ba, can na bar shi. Can na bar shi.
Can ka bar shi?
Eh wallahi can na bar shi, ni ban san ka ce a tudun kullum bane wallahi.
Ba zan ansa wannan wayar ba, ka san inda nake. Maza da Allah sai ka ɗauko mu.
A je ɗauko?
Maza.
To bari saurin ya ɗauko shi. La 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 la.
Doctor, doctor.
Alhaji, kana nan.
Doctor, doctor.
Kana nan.
Kana lafiya?
Lafiya kalau Alhaji.
Yaya mai jiki? Don saboda dama na yi ƙoƙarin in je sai na tura. Wallahi.
Mai jiki ta samu sauƙi amma ba saukin duniya ba gaskiya.
Yawwa. Ba saukin duniya.
Abin da Alhaji kullum ake faɗa maka ba ka so. Na ce Alhaji ka siya ɗauki jinin na Alhaji kullum kai ba ka so. Ka tafi Alhaji. To gashi da abin da ake gudun shi ne ya faru yanzu. Allah mata cikawa.
Ta rasu.
Ta rasu Alhaji. Lokacin da na ce Alhaji a ɗauki jinin ka, ka ce
Yanzu ba maganar jama'a ake ba tukun. Ba jama'a kace. Idan kana tare da mace haka samu kamar wata 3 ba wani abin nan, kanjamau zai iya kawo mutum ne?
Kai da Alhaji abin da ya kamata ya za a yi, ka zo a gwada a kai masu asaba.
Tashin hankali ke. Yanzu a gani a ce na je wurin gaji?
Alhaji ba a gani a ba a gani sai ka je an gwada ka gani ana ake sai. Amma yanzu kaga abu ya riga abin da ya kamata da yanzu the most important thing da za ta ɗauki gawa shi ne.
Kya ma iya zuwa har gidan ma. Kya iya zuwa ma ba wani abu me yau me zai. Tsoron me tsoron da ke ji. Santa ba irin.
Gaskiya Alhaji abin ya isa haka.
Eh?
Gaskiya. Dan bai kamata abin da kake ba kwata-kwata yau a ce an ganka da wannan, gobe a ce an ganka da wannan. Ai ba zai yiwu ba.
Ba rediyo bane.
Ba rediyo bace.
Maƙotanmu ne.
Maƙotanka ce, matarka ce zaka ce.
Ina zuwa, ina zuwa. Ni ban gane maganar da kike yi ba. An gani da wani, eh to shine an gani da wancan, gobe an gani da wannan, yau an gani da wannan. To sai ne.
Amma dai ni zaka zuba da mutunci a unguwar nan ko ba haka ba?
Ke shiga taitayinki, ba na son ɗiban albarka. Yaya kike maganganu sai ka ce wanda na samu a wurin ƙananan mutane.
Ai gidan mata aure ne.
Ita mata wa take aure?
Mijin gidan.
Waye mijin gidan?
Kai.
Ni ne dai.
Ƙwarai ma.
In na ga ba duk ina shakku kar a ce da ni wani abu ba, sai in aure tara irin ki. In ce ku yanku ne. Na ko isa riƙe ku yanka.
Ba zai yi. Ba dai a cikin gidan nan.
Ka rufe ido buɗe. Koma ɗaki.
Koma ɗaki.
Ba za ki tashi ba, ba za ki tafi ba.
Gaskiya Alhaji, gaskiya ni abin da kake min a cikin gidan nan wallahi ya isa. Ba fa a bakin titi ka je ka ɗauko wani ba, haba dan Allah. Gaskiya to duk yarinyar da ta shigo cikin gidan nan in ba sai na illata ta ba Allah ya tsina.
Kai ka ji ba. Ka ci da mutum ya zama ka illa. Wa zaki illatawa? Ko za ki fara ta kaina ne?
Wani a kasuwa, wani a gona, wani a makaranta. Wani hajiya ko ta ɗaya. A'udhu billahi hajiya.
Ah, Malam Isa.
An lafiya? Za ki fita ne?
Eh, unguwa zan je.
To ina wuni? Lafiya lau. To sai in jan buɗe ko? Masha Allah. Allah Allah. Hajjaji Hajjaji. Ko hajiya.
Sai na dawo.
A dawo lafiya hajiya.
Sauka lafiya. Sai kin dawo.
To shi kenan.
Hajiya ta fita unguwa babu mota. Wannan fitar kuwa. Allah shi sarki. A da lafiya, ni dai ba wajen aiki nake ba. Kaga kuwa kamata in ba a wannan ruwa kada izo ya same ni. Domin in ya shigo gun nan ban ba da ruwa ba akwai magana. Ba na abun nan nan.
Har yanzu mota tun da ina nan wajen ina ta jiran mota har yanzu ba ta zo ba. Bari in duba in ga kuɗin da Alhaji ya bani. Ai dai na bar kuɗin a gida. Wallahi na bar su. Ina ta sauri wallahi. Bari in koma.
Sumi sumi. To kai. To. To. Ai na so kafin ta tafi unguwar ma na so ita ta yayyanka mana.
Allah.
Ta bari ta tafi. Ga dai ta tafi tana can, ina zo kan ma ta zama.
Wannan gwara ka kashe waya ko?
A'a.
Kiran ta za ka.
Alo? Na ce karki ce za ki taho sai na zo na ɗauke ki. Yauwa, da kaina zan zo kowane lokaci daga kin kai ba damuwa. Ina nan zan zo. Dan zan tafi wani mitin. To. Sumi sumi. Kin ga gida naki. Kin ga. Kika ce ne?
Alhaji, dama zancen nan dai ɗaya ce dai wanda muka yi taron nan. Yanzu da na maka maganar mota.
Ake.
Ko ka manta? Na manta san ka da mantuwa, shi yasa na ce yau musamman zan tuna maka.
Na manta. Wace irin mota ake so?
Alhaji, mota dai ta zamani.
Gani. Kowace?
Alhaji, ai ya kamata ka ɗan zaɓa ko?
Ta zaɓi wace?
Continue discussion.
To mai discussion ɗin ana. Continue kuma za ta zo insha Allahu. Ba daɗewa ba da baki mota.
Alhaji, Alhaji. Sai Alhaji.
Kuma yanzu mi zumi.
Alhaji, Alhaji.
Sumi sumi.
Alhaji, Alhaji.
Ba ni kankana.
To shikenan Alhaji. Alhaji, Alhaji. Sannu.
Kina da dalili?
A'a.
Ke da nake ba sai kin zo ba. Zan zo in samu in ɗauko ki. Wannan ba baiwa Allah tana gaishe ki don ta zo ta ita ce ake gaishe ta.
Wanda irin ina wuni?
Tsaya kake haka. A'a, ka ai bugu aiki ba. Ba ki da hankali ne?
Wanda irin ba ki da hankali ya ba Alhaji.
To za ki mata?
Ba sai ka kashe ta ba.
Kake samu rigima.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wani ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Soyayya jini ce nawa da nake ba a raba ba. Gani ina jiran ki, dawo dawo 'yar Fulani. Soyayya jini ce nawa da nake ba a rabawa. Gani ina jiran ki, dawo dawo 'yar Fulani.